أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وآله أجمعين. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Ko muna daɗa jaddada godiyarmu ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya raya mu kuma ya ba mu lafiya da rayuwa muka haɗu domin mu ci gaba daga inda muka tsaya. Kuma kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa cewa yau akan abin da za a ɗan tattauna shine akan yadda aka yi wato jini ya yi nasara akan takwafi. Takwafi da ma'anar shi takwafin shi ake zubar da jini da shi. Sannan ma'anar wannan tana iya hawa kan duk wata ala wacce ake iya zubar da jini da ita. To ita wannan ala ɗin takwafi ne ko bindiga ne ko bam ne, to wannan a irin kowanne irin zamani to ba zai zama ya yi nasara akan abin da ya shafi jini ɗin ba. To Allah Maɗaukakin Sarki, kamar yadda ake ta bayani, shine ya girmama ɗan adam, kamar yadda da kansa ya faɗa cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya girmama ɗan adam kamar yadda da kansa ya faɗa cewa walaƙad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Da me Allah Subhanahu wata'ala ya girmama ɗan adam? Daga cikin abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya girmama ɗan adam shine aƙal, hankali. Domin shi hankali shine wanda yake tantance mutum da dabba. Yanzu idan na tambaye ka me ake nufi da dabba, abinda malaman mantiq suka ce abinda ake nufi da dabba shine kullu mutaharrikun bil irada, dukkanin abin da yake yin motsi da nufi, yana so ya motsa sai ya motsa, to wannan abin dabba ne. Kaga ashe kenan tinkiya ma dabba ce, akuya dabba ce, tururuwa dabba ce, kwarkwata dabba ce, mutum ma dabba ne. To menene yake bambance tsakanin mutum da sauran duk, hatta jaki ma dabba ne? Menene yake tantance mutum da sauran waɗannan 'yan uwan nasa da suka haɗu a nan a isim ɗin cewa su a umum ɗinsu dukkaninsu dabba ne? Shine aƙal. Shi yasa idan aka ce ka yi ta'arifin mutum, sai ka ce al'insanu, sai ka fara kawo haiwan tukunna, sai ka ce al'insan, sai ka ce haiwanun, sai ka ce naɗiƙun. Yanzu ka cire mutum daga cikin, ka ware mutum daga jaki, ka cire shi daga doki, ka cire shi daga saniya. Da me ya samu wannan kamalar? Shine hankali. To Allah Subhanahu wata'ala da ya saukar da Alƙur'ani mai girma ya ba mu labari tiriyan tiriyan, kuma wannan labarin da Alƙur'ani ya ba mu, wani lokacin za ka ji aya ta sauka tana baka hukunci, wani lokacin za ka ji ƙissa take baka, wani lokacin za ka ji umarni ake baka, wani lokacin kuma za ka ga hani ake maka a Alƙur'ani. To ya zo cewa akwai azaba ma ta musamman ga mutumin da yake karanta Alƙur'ani, sai ya zama ya zo aya wacce ya kamata ya tsaya ya yi tafakkuri a kanta sai bai ba. Idan ayar da take magana akan koma menene, wani lokacin ma tambaya ya kamata ka yi.
Kamar yadda Allah Ta'ala ke cewa laqad kana a cikin suratu Yusufa, Allah Ta'ala ke cewa laqad kana lakum fi Yusufa wa ikhwatihi ayatun, sai ya ce me? Lisa'ilin. An gane ai. To saboda haka Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana bayani, kuma wajibi ne dukkanin mai hankali tun daga farkon duniya, al'ummun baya, har izuwa kan manzon Allah, har izuwa kan al-Imamul Hussein alaihi salam, ba a taɓa ganin daidai da rana ɗaya takofi na ƙarya ya yi nasara akan jinin gaskiya ba. Kafin in ci gaba, akwai abin da ya kamata mu fahimta shine akwai takwafi na ƙarya, sannan kuma akwai jini na gaskiya. To takwafin ƙarya bai taɓa yin nasara akan jinin gaskiya ba, domin akwai akasin haka. Ana samun jini na ƙarya da kuma takwafin gaskiya. Wane ne jinin gaskiya? Shine jinin da ya cancanci a zubar da shi, shine kamar ƙisasi. Idan mutum wa katabna alaihim fiha annan nafsa bin nafsi wal aina bil ain wal anfa bil anf wal uzna bil uzn. An gane ai. Saboda haka idan mutum ya zo ya sa takwafi sai ya yanke maka kunne, sai jini ya zuba. To yanzu wannan jinin da ya zuba ba irin wannan da ake magana a kansa ba ne. Yanzu shi wannan jinin, wato wannan jinin yanzu shi jinin gaskiya ne. Takwafin da za a sa a cire wancan kunnen, to takwafin gaskiya ne ya hau kan jinin ƙarya. Yana da kyau shi ma a gane wannan. To saboda haka tun da aka fara duniyan nan gaba ɗaya, Allah yana ba mu labari a Alƙur'ani, kuma wajibi ne duk abin da ka karanta ka tsaya ka yi nazari a kansa. Matakin farko sai Allah Ta'ala ya ce, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi, sai ce amwata, sai ce bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahumullahu min fadlihi wa yastabshiruna bil ladzina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alaihim wala hum yahzanun. Tun daga matakin farko na shahadantar da shahidi, kana shahadantar da shi to yayi nasara a kanka. Kana shahadantar da shi to yayi nasara a kanka. Idan hadafinka shine yanzu bara ka kashe shi, to Allah Ta'ala ya tabbatar mana da wannan cewa kada ma ku yi tsammani wanda aka kashe saboda Allah matattu ne. Sai Allah da kansa ya ce bal bari ahya'un inda rabbihim, su fa rayayyu ne a gurin ubangijinsu, kuma yurzaqun, yana azurta su, kuma arziki irin wanda suke farin ciki sosai. Farihina bima atahumullahu min fadlihi, suna farin ciki daga abin da ya zo musu daga, wato Allah ya zo musu da shi daga falalarsa. To yanzu idan hadafinka shine ka kashe mutum ya zama kayi nasara, to sai ya zama yanzu matakin farko kisan da kai masa shi shine matakin farko na nasararsa. Kai kuma yanzu menene zai faru da kai? Babu wani mutum wanda ya taɓa yin kisa saboda rusa addini wanda shi kuma tasa rayuwar ta yi tsayi, ba a taɓa samu ba. A baya an yi kamar yadda Allah Ta'ala yake ba mu labari a cikin Alƙur'ani. Allah Maɗaukakin Sarki yana gaya mana cewa, kuma da zai gaya mana sai da ya rantsuwa, ya ce wassama'i zatil buruj wal yawmil maw'ud wa shahidin wa mashhud qutila ashabul ukhdud annari zatil waqud idhum alaiha qu'ud wa hum ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-azizil hamid. Allah Maɗaukakin Sarki sai da ya rantse da sama, wadda ita sama ɗin manzila na taurari da na rana da wata yake cikinta. Allah ya rantse da ranar alkiyama, wannan ranar da Allah Ta'ala ya alkawari da ita. Sai Allah Ta'ala Maɗaukakin Sarki yake cewa Allah ya tsine wa ashabul ukhdud. Su waye ashabul ukhdud ɗin nan?
Su ne mutanen da suke wato ainihin hura wuta, wuta suke haƙa rami su hura wuta su ɗaure muminai, su ɗaure muminai. An fuskanta ko? Su jefa su a cikin wutan. Kuma idan suka ɗaure muminai ɗin suka jefa su a cikin wuta ɗin, sukan yi zauna ne domin su ga irin aikin da suke aikatawa saboda bushewar zuciya da tsananin zalunci. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa akan abin da suke aikata wa muminai Allah yana ya shaida, yana kallon wannan. Kuma ba komai ne yasa suke azabtar da muminai ɗin ba sai dan sun yi imani da Ubangiji mabuwayi. Illa an yu'minu billahi al-azizil hamid, sai dan sun yi imani da Ubangiji mabuwayi. Shi Allah Maɗaukakin Sarki shine, me ake nufi da Ubangiji mabuwayi? Me ake nufi da Ubangiji mabuwayi? Shine wanda ba a yin galaba a kansa. Allah ya tsine musu, suna haƙa ramuka mai girma su hura wuta a cikinsa kuma su jefa muminai ahya, rayayyun mutane suke jefawa, rayayyun mutane suke jefawa. Me ake nufi da aziz? Allazi la yaghlibuhu ahadun, wanda ba wanda ya isa ya galaba a kansa, shine aziz. Allah Maɗaukakin Sarki shine mabuwayi wanda babu wanda ya isa yi galaba a kansa. To wannan jefa mutanen da suke yi a cikin wannan wutar ta sa sun cimma nasara akan abin da suka yi? Ba ta sa ba, ba ta sa sun cimma nasara ba, ba ta sa sun cimma nasara ba. Shi isa Allah Maɗaukakin Sarki ya tattaro su a wani gurin, sai Allah Ta'ala yake rantsuwa, yake ba mu labarin irin yadda ya musu irin waɗannan mutane ɗin. Daga ciki Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa wal fajar, Allah yana rantsuwa da alfijir, wa layalin ashar, Allah yana rantsuwa da daren da wato dararen nan guda 10 na farkon watan Zulhijja, shine wa layalin ashar, Allah yana rantsuwa da su. Allah ya ce wa shafa'i wal watr. Wannan fa wani labari ake so za a baka, shine ake rantsewa. Ka san ku ko mahaifinka ne ya zo zai baka labarin ya aikata wani abu, sai ya ce wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, kai ka san wannan abin da zai gaya maka ba ƙaramin abu ba ne. Allah ya dinga lissafo wa'annan abubuwan, ya ce wal fajar, na rantsi da alfijir. Allah yana rantsuwa da alfijir, wa layalin ashar, da kwana darare guda 10 na farkon watan Zulhijja, wa shafa'i wal watr, Allah yana rantsuwa da shafa'i da wutri. Allah ce wal laili iza yasr, Allah yana rantsuwa da dare yayin da daren ya juya baya. Allah ce alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad, shin baka ga yaya Ubangijinka ya aikata da Adawa ba? Kowa ya san su wane ne Adawa. Su wane ne Adawa? Su ne Ira mazatil iman. Ira ɗin shine birninsu, gari ne wanda yake mai dogwayen ginaye saboda ƙarfin da suke da shi da jin cewar su sun fi ƙarfin kowa. Zatil iman, wato ma'abuta wato ginshiƙai. An gane ai. Wanne irin gari ne wannan? Sai Allah ce allazi lam yukhlaq mithluha fil bilad, wanda shi wannan garin a zamaninsa ba a halicci wani gari misalinsa ba, saboda irin ƙarfin da waɗannan mutanen suke da shi, Adawa. Shi yasa Allah Ta'ala ke ba mu labari da yawa, waƙa ayyin min nabiyyin qatala, da yawa an kashe ma. Yanzu mutanen da suke da irin wannan ƙarfin, Adawa, ginane ne masu tsayi tun a wancan lokacin, ma'abuta ginshiƙai, wanda allati lam yukhlaq mithluha fil bilad, wanda a wannan zamanin ba a halicci wani gari irin wannan misalin garin Adawa ba. Bayan Allah ya faɗi wannan misalin, sai ya ce duk ba a ƙarƙashin yaya ne da su da suka yi zaluncin, suka yi kisan, suka zubi da jinin, yaya muka yi musu? Shine muhallin shahid ɗina. An fuskanta ai.
Ya ce wa samudan ladina jabu sakara bilwad, da kuma samudawa waɗanda suke tsaga dutse suke farfasa shi, su kuma suke yin gida na ƙasa da na sama, samudawa, saboda irin ƙarfin da Allah ya ba su. Shi isa su ma sun kashe annabawa da yawa, sun zubar da jinani da dama. Wannan ƙarfin nasu sai ya sa zubar da jinin da suka yi ya yi tasiri, ko jinin ne ya yi nasara a kansu. Sai Allah ya ce wa fir'auna dhil autad, da fir'auna ma'abocin turaku guda huɗu, shi kuma fir'auna, wa fir'auna zil autad, da fir'auna ma'abocin wato turakuna guda huɗu. Fir'auna yakan yi turakuna ne guda huɗu, ɗaya nan, ɗaya nan, ɗaya nan, ɗaya nan, a tsakiya sai a hura wuta, duk wanda ya saba masa sai ya gasa shi. Shine Allah gasawa yake, shine wa fir'auna zil autad, da fir'auna ma'abocin wato ainihin turaku. Kuma haka yi wa matar da ake ce mata Mashita, haka yi wa Asiya matarsa. Ita wannan matar, kamar yadda ya zo cewa daman Fir'auna ya kashe mutane, yi ta zubar da jini, yi ta yanka mutane. Menene hadafinsa? Shine wannan takwabin da yake amfani da shi wajen zubar da jinin mutane, yara ƙanana, to sai ya yi tasiri, sai ya zama yanzu ba a ma haifi Annabi Musa ba. Sai ya zama kuma gashi Annabi Musa ya yi galaba akan wannan jinin da ya zubar. An haifi Annabi Musa, babban hadafinsa shine kar a haifi Annabi Musa, kuma aka zo aka haifi Musa. Wannan baya nuna maka Allah shine Aziz? Aka haifi Annabi Musa, kuma sannan da aka haifi Annabi Musa ɗin nan, da Allah ya tashi nuna masa shi ba komai ba ne, sai ya zama Annabi Musa ɗin ya rayu a cikin gidansa. Shi yasa kaga shi kansa Musa an samo shi ne daga mu da sa. Mu yana nufin wato kumfan ruwa mai tahowa, mai kwararowa. Sa kuma wannan itacen da yake cikin ruwa, ka gane, shi ake cewa sa. Don haka shi sa an samu Annabi Musa ne tsakanin kumfan ruwa da kuma sandar da take cikin ruwa, sai ya zama Musa. Ka gane ai? Saboda haka sai gashi an wato Annabi Musa an same shi, an ɗauko shi, ya zo ya rayu a gidan Fir'auna, sannan kuma har ma ya yaɗa da'awa. Shi wannan Najjar ɗin da ya kawo maganar an ga akwatin, shi ma ya yi imani, ya yi taƙiyya. Ita ma wannan matar da sunanta yake wahalar da tarihi, wacce ake ce mata Mashita ɗin, da kuma ita Asiya, dukkaninsu masu imani ne a cikin gidan Fir'auna. To shine aka ce wata rana dama ita ce take yi wa ‘ya'yan Fir'auna, saboda Fir'auna yana da mata da yawa, ba wai Asiya ce ita kaɗai ce matarsa ba, ita ce tabu mumina, an fuskanta ai. To akwai ‘yarsa, sai wannan matar tana yi mata kitso. Saboda haka wannan abin da ake tsefe kai da shi, ya sunan shi wannan kifiya, sai ta faɗi, sai ta ce subhanallah. Kaga ai idan abu zai faɗo zaka ambaci Allah, sai ta ce subhanallah. Sai yar gidan Fir'aunan sai take cewa babana, sai ta ce rabbi Musa wa Harun. Kuma dama tun daga lokacin da Fir'auna ya gano cewa zub da jinin da ya fa bai nasara ba, wa'annan masu tsafin da suka gaba ɗayansu suka yi imani, suka ce amanna bi rabbil alamin. Suka yi masa ƙarin bayani, rabbi Musa wa Harun, dan ya gane. Saboda haka ta ce ba babanki ba, ubangijin Musa da Haruna. To shine sai ta kai bayani, tana zuwa ta faɗa cewa wannan matar fa gashi gashi gashi. Fir'auna ya sa aka kamo ta, shine wa fir'auna zil autad. Aka yi wannan ginshiƙan guda huɗu, aka hura wuta, aka gasa ta, aka ƙone ta kawai ta tafi. Eh, kuma haka iya matarsa lokacin da take tabbatar masa da fa ubangijin Musa da Haruna shine Allahn gaskiya, ce ni ba ta ce kai ba Allah ba ne Fir'auna. Kai.
Ba Allah bane, kai ba Allah bane. Sai ya ce ‘yan uwanta su ba ta da hankali. Asiya mahaukaciya ce, ta haukace, ba fata da hankali. Ta tabbatar da haka, ba zancenta nake so in yi ba. Amma daga ƙarshe ita ma wa fir'auna zil autad, wannan ginshiƙan guda huɗu shi aka haƙa mata, aka kafa su, aka hura wuta, kuma ya ɗauko ta, bai dubi mutuncin da yake tsakaninsa da ita ba a matsayinsa na mana matarsa. Aka zo ana gasa ta, tana rabbi ibni li indaka baitan fil janna wa najjini min fir'auna wa amali wa najjini min alqawmi zalimin. Yanzu fa take addu'a fa, yanzu kuma Allah ya karɓa. Allah ya ɗauko hoton aljannar ta ma gaba ɗaya ka nuna mara, ka kwantar da hankali kin ga. Sai wani farin ciki da jin daɗi da murmushi ya kama ta, sai ta kama dariya, sai ce kun gani ko na ce muku mahaukaciya ce ba, mahaukaciya ce, gashi mutumin da ake wa azaba yana dariya. Saboda haka Fir'auna ya rintsi idansa, ya ƙone matarsa, ya kashe ta. Mene hadafinsa? Shine shi fa wannan abun duk da yake yi ya yi nasara. Duk fa hadafin kenan. Wannan kisan da ya shi ma yi nasara bai ba. To shine Allah yake ba mu labarin su, ya haɗa da Adawa, ya ce da ya faɗi Adawa ya faɗi irin aikinsu da irin ƙarfinsu. Ya ce birninsu ma lam yukhlaq misluha fil bilad. Ya ce wa thamud alladhina jabu sakara bil wad. Ya ce to wa fir'auna dhil autad. Sai ce alladhina taghaw fil bilad, wanda suka yi shishigi a cikin garuruwan shi, wallahi sun yi shishigi. An gane ko? To shine daga ƙarshe sai Allah ya ce to fasabba alaihim rabbuka, sai ubangijinka ya zubo musu sauɗa azab, wato bulalar azaba. Allah ya zabka musu bulalar azaba. Inna rabbaka labil mirsad, lalle ubangijinka yana nan a mafaka. Duk abin da kake Allah yana nan a madakata, a mafaka. Sai ka gama. Wa umli lahum inna kaidi matin sanastadrijuhum min haisu la ya'lamun. To ya aka yi da Imamul Husaini alaihi salam? Abin da yawa me ya faru tun daga lokacin da Yazid ya san cewar ya samu matsala, daga lokacin da aka je da Imamu Zainul Abidin na fadar shi, Imamu Zainul Abidina ya buƙaci zai yi magana. Aka ce Yazid ya ce ba zai ba, ba zai yi magana ba. Dan me zai yi magana? Ba zai ba. Sai mutane 'yan fada sai suka yi cewa da Yazidu, habaran kai daɗi, ai a bashi dama, a kan me za a hana shi yin magana? A bashi dama ya yi magana mana, wannan yaron ma gashi yaro, dan me ba za a hana shi magana? To shi kenan yayi. An gane ko? Inda ya gane cewa duk wannan takwabin da ya amfani da shi an kada shi, Imamu Zainul Abidin ne ya fara da bismillahir rahmanir rahim, ya yi salati da taslimi ga manzon Allah, ya yabi Allah, ya ce ni ne ɗan wanda aka kashe shi mazlumi, ni ne ɗan kaza, zan tsallake saboda wasu dalilai, ni ne ɗan wanda aka yi masa kaza da kaza, ni ne ɗan wanda aka yi masa kaza da kaza, ni ne ɗan wanda aka yi masa kaza. Malam, kafin minti 2 ka san me ya faru? Sai kuka ya game ɗakin fada, kowa kuka, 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 har da matar Yazidu. Yazidu ya waiwaya ga har matarsa ma ihu, a yanzu hakki ma ba kya tare da ni. Yazidu ya ga ya samu matsala, alamu na rashin nasara ya faru ko bai faru ba? Sai Yazidu ya ce to kowa ma ya shiru, yanzu abin da za a yi, a tashi a kiran sallah, a tashi a kiran. Lokacin fa lokacin sallah bai ba, saboda ya rude sai ya ce a tashi a kiran sallah saboda mutane su shiru. Yanzu gashi nan na ce ba zai magana, kun ce sai ya yi. To.
Gashi nan yayi maganar, gashi nan har matarsa ma tana kuka, kowa yana kuka yana ihu da waɗannan kalmomin da Imamu Zainal Abidin ne yake faɗa. A'a, ina magana ne wannan ayar, wannan duk wannan abin da na karanto na wannan walfajar, so nake in yi magana akan fasabba alaihim rabbuka sawba azab, sai Ubangijinka ya kwara ya zubo musu bulalar azaba mai tsanani. Da ya ce ku tashi yanzu, a tashi a kama kiran sallah, sai mai kiran sallah ku ya tashi. Mai kiran sallah ya tashi ya ce Allahu akbar, Allahu akbar. Sai Imamu Zainal Abidin ya ce dakata, ya ce Allah mai girma, mun shaida Ubangiji shine mafi girma. Ya yabi Allah, ya ce ashhadu Allah ilaha illallah. Nan ma dai Imamu Zainal Abidin ne ya faɗa abubuwa ga su. Inda nake so in zo shine mai kiran sallah ya ci gaba da kiran sallah, aka zo nukuɗa ta gaba, bayan ashhadu an la ilaha illallah sai me? Ashhadu anna muhammadar rasulullah. Sai ce dakata, dakata. Sai ce dakata, zan tambayi sarki, wannan ashhadu anna muhammadar rasulullahi din da aka faɗa, kakanka ne ko kakana ne? Idan kakanka ne, ka ce kakanka ne, kai maƙaryaci ne, kowa ya san kai maƙaryaci ne a nan. Idan kuma kakana ne, me yasa kuka kashe mu? Wannan amsa za ka bani. Akwai? Tun anan bai Yazid ya samu matsala. Wannan takwabin kenan bai mar amfanin komai ba. Wannan zubar da jinin da aka yi bai yi amfani ba kenan yanzu. Gashi har yanzu ana cewa ashhadu anna muhammadar rasulullah, kuma kakan Husaini, kuma har yanzu ga su. To an ce fa Yazid ƙara ya dinga yi, ya yi abubuwa da yawa. To ba shi ba, so nake kowa ɗan taɓo kaɗan. Da damansu bala'i iri-iri ya same su, musibu daban-daban. Daga cikin mafi girman masifa shine yanzu gashi da ɗan sauranka, amma kuma ka san rayuwar duniya ba za ka ƙara jin daɗinta ba, sannan kuma ka san a lahira kai cikakken ɗan wuta ne kuma ba ƙofar tuba. Kamar yadda ya zo a ruwaya, lokacin da Annabi Harun, kamar yadda muka sani cewa Annabi Haruna ai ya riga Annabi Musa rasuwa. Saboda haka lokacin da Annabi Haruna ya rasu, to shine sai Annabi Musa alaihi salam yake cewa ya rabbi inna akhi Haruna mata faghfir lahu. Ya Allah, ɗan uwana Haruna ya rasu, Allah ka gafarta mana. To shine sai Allah ta'ala ya wa Annabi Musa wahayi ya ce ya Musa, ka sani cewa wallahi law sa'altani fil awwalina wal akhirina, da za ka tambaye ni a wato mutanen farko da mutanen ƙarshe in gafarta musu, ya ce wallahi zan gafarta musu, amma ma khala qatil Husayn bin Ali bin Abi Talib, amma banda wanda ya kashe Husayn dan Ali dan Abi Talib, shi wannan babu ba afuwa, babu wa kana amran maqdiya, ba yadda za a yi, kawai ɗan wuta ne. Gashi ba da sauransu, amma sun tabbatar cikakkun yan wuta ne. Kuma yanzu gashi rayuwar ba ta da daɗi kwata-kwata, ba ta da daɗi gabaki ɗaya, babu daɗi. Allah maɗaukacin sarki ce wallahi sai ne musu azaba, kuma tsinuwar annabawa tun daga kan Annabi Adamu da Annabi Nuhu da Ibrahim da Musa da Isa ɗan Maryama, wato ta tabbata ga dukkanin wanda ya kashe Husaini. Sannan sai Annabi Musa ya ce Allah kai musu azaba irin azabar da 'yan wuta ma suna neman tsari da ita. Kamar yadda na faɗa cewa daga cikin waɗanda suka halarci wannan abun akwai 'yan kallo ba, akwai 'yan kallo, ko kallo ka je sai da Allah ya maka bala'i.
Ya sauka ya yi maka fasabba fasabba alaihim rabbuka sauta azab. Wani mutum daga cikinsu an waye gari sai ya fito makaho, sai wani yake tambayarsa cewa me yasa na ga ka makance? Sai yake cewa wallahi jiya ne da daddare sai dai mafarki da manzon Allah, a hannunsa akwai wata tasa cike da jini, yana bi yana ta wawwatsawa mutanen Ibn Sa'ad. Ya ce sai ya taho wajena, sai nake ce masa ya Rasulallahi, ya ce wallahi ni fa ban fas doki kowa da takwabi ba, ban soki kowa da mashi ba, ban jefi kowa da kibiya ba, don haka babu ruwana. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa afalam takasir aduwina, baka ƙarawa maƙiyanmu yawa ba? Ai dai ka ƙara wa maƙiyanmu yawa ko? Wala tarkanu ila alladhina zalamu menene fatamassakumun nar. Akwai taɓi wanda ta wuce wai ka ji wai yanzu kai kallo ma ka je Karbala, har ane ma magana wai baka kai baka soki kowa ba, kai baka baki kowa ba, baka yi wa kowa komai ba, baka yi wa kowa komai ba. Daga cikinsu akwai wanda Allah ta'ala fasabba alaihim rabbuka sauta azab. Ina magana akan irin yadda Allah Maɗaukakin sarki ya dinga zabga musu bulalar azaba mai tsanani, bayan kuma dukkanin abin da suka yi ɗin ba su yi nasara ba. Gashi yanzu a fadar Yazidu ana cewa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, kuma an ma tambaya kuma bai ba da amsar ba. An yi ma tambayar kuma amma tambayar babu amsar ta. Amsar ta ita ce kawai ihu da ƙara. An samu matsalar da ba za a iya magance ta ba. Daga cikinsu akwai wanda Allah ta'ala ya yi masa bulalar azaba, kawai sai aka wayi gari yana ihu, yana ihu. Wata irin azaba ce Allah ya yi masa. Wace irin azaba ce? Shine cikinsa, idan ka taɓa fatar cikinsa sai ta ƙona ka saboda masifar zafi, saboda masifar zafi. Shi wannan mutumin yana daga cikin mutanen da suka kewaye Imamul Husaini daga ya sha ruwa, har Imamul Husaini ya masa addu'a cewa Allah ta'ala ya kashe shi yana jin kishirwa. Yana ihu, cikinsa idan ka taɓa sai ya ƙona ka, amma kuma wani abu bayansa kuma ba za ka iya taɓa shi ba saboda sanyi. Idan ka taɓa bayansa saboda kamar kankara, amma kuma cikinsa sai ya ƙona ka. Haka yake kuka yana ihu yana cewa asquni ahlakani al'atash. An gane? Ko shayar da ni, ƙishirwa za ta kashe ni, ƙishirwa za ta kashe ni. Saboda haka sai aka zo da shi da wani abu da ake ce masa al'as. Ana cewa ina'ul kabir, shi ake cewa al'as, wanda shi wannan abun idan aka kawo wa mutum biyar shi, mutum biyar ne za su iya shanye shi. Amma idan aka kawo masa shi, shi kaɗai zai shanye. Amma yana shanyewa zai ji inda ka san yanzu ma ya fara jin ƙishirwa, inda ka san ma yanzu ya fara jin ƙishirwa. Duk wannan yana daga cikin fasabba alaihim rabbuka sauta azab. Allah ya zabga musu azaba, ya zabga musu azaba. Haka aka yi ta yi. Daga cikinsu akwai wanda bayan an kashe shi ma, an kamar wa Ibn Ziyad ne, bayan an kashe shi an yanke kansa, kawai maciji ya zo ya haɗiye kan, ya gaggatsa kan nasa. Daga cikinsu akwai wanda gari yana wayewa zai fito kaga fuskarsa ta zama baƙi ƙirin, ya zama dodo. Duk inda ya tafi guduwa ake. Sai ya zama yanzu duk waɗannan abubuwa ɗin, bayan kuma dama kamar a irin karatun jiya ne da ba a samu damar yi ba, ayoyin da suka dinga faruwa ta yadda sama sai da ta kwana 40 tana ruwa, tana ruwan jini, kuma ko dutse ka je ka ɗaga za ka ga yana da jini.
Wannan abun shi kansa ya karya kadarin cewar yanzu fa ba nasara, an gama samun matsala kawai. Rana ta yi kusufi har wajen ƙarfe 12:30 na rana taurari ake gani, har ma mai ruwaya yake cewa har ma mun yi zaton cewar waɗannan taurarin su ne ranar, saboda kawai rana ta yi kusufi, ƙasa ta yi baƙi ƙirin. Duk wannan abin yana nufin to yanzu fa aya ce Allah zai saukar da ita yanzu kawai. In ma akwai mutumin da yake kokwanton wannan abun kuskure aka yi, to wayannan ayat ɗin, nuzulul ayat ɗin ya karya duk wani shiri. Saboda dama gungu gungu, wala Allah za ka iya cewa to su wayannan mutanen ya aka yi suka zama masu yawa haka? Akwai sababbin musulmi wa'anda su ba su san ma haƙiƙar su wane ne iyalan gidan manzon Allah ba, ba su san su ba. Yanzu to an nuna musu abin da suka yi din, abin da ake yi ɗin nan abu ne mai kyau, abin da ake yi ɗin nan abu ne mai kyau. Saboda haka sai suka ga an je an yi wannan abin. Bayan an yi wannan abin kuma sai suka ga sama ta ɗauka, ƙasa ta ɗauka, duwar wasu sun ɗauka. Yanzu akwai sauran bayani? Babu. Yanzu daga cikin waɗannan mutanen da suka aiwatar da wannan mummunan aikin, akwai wani mutum da za su iya zuwa wajensa su ce da shi wannan abin da suka yi daidai ne ya yarda, tunda yanzu ga abin da Allah subhanahu wata'ala ya yi da kansa, bayan kuma karama da mu'ujiza iri-iri wanda aka gani a baya, mu'ujiza iri-iri wanda aka gani, wanda shi kansa al-Imamul Husaini alaihi salatu wassalam, ko da yake wannan gurin idan na ce zan karanta shikenan, kansa ma ya yi maganganu, ya yi magana da izinin Allah, ya yi magana, ni ne kaza, ni ne kaza. Wani mutum yake tambayarsa, wani daga cikin wasu wani mutum yake tambayarsa yake cewa ya kai wannan kan ka yi mun bayanin ka, ban san ka ba. Kan ya tambaya ya ce yi mun bayani, ya ce to ni ne ɗan kaza, ni ne ɗan manzan Allah, ni ne kaza, ni ne kaza, ni ne kaza. Kafin ya game masa magana ya ce to zan haɗa runduna in je in yaƙi wa'annan mutane. Ce ka ƙyale su, da sannu Ubangiji zai yi musu, za ka ga menene ba aikin da za a yi ba kai ba ne, wanda dai zai yi aikin ka taimaka masa. Su yi zama gabaki ɗaya sun zo sun yi iya abin da suka yi, kamar yadda Fir'auna ya abin da ya yi bai nasara ba, Allah ya dilmiyar da shi kuma a gaban Annabi Musa. Hakanan Adawa da Samudawa duk da irin ƙarfinsu, wasu Allah ya aiko musu da iska ta zo ta fiffille musu kai, wasu kuma ta zo ta durƙusar da su duk ƙarfin nasu, sai suka zama kawai wasu abubuwa inda ba a bakin komai suke ba. Allah ya zubo musu bulala, bulala ta azaba, sauta azaba. To saboda haka zan takaita a nan. Babu ranar da wani motsi na danne addini na musulunci ya taɓa yin nasara akan abin da ya shafi wato jinin da ya zubar. Ba a taɓa yi ba tun da aka kafa duniyar nan, ba a taɓa yi ba, ba a taɓa yi ba, ba a taɓa yi ba. Tun lokacin da Ƙabila ya kashe Habila ba ko? Ai lokacin da ya kisan, shi da kansa ya san bai yi nasara ba, tunda da kansa ya ce ya kai juna ko? Ya wailata a ajastu mislu hazal guram fa uwariya sawata akhi fa asbaha menene minan nadimi ne. To waye nasara? Kuma duniya ta fara samun matsala. Lokacin da ya kashe shi ba, Annabi Adamu baya tare da su, ya tafi aikin hajji, baya tare da su. Ya je yana ya yi aikin hajji, ya taho yana kan hanya sai ya ga iska tana ƙura, sai ya ga guguwa. Rannan aka fara guguwa, ya ce to wani abu ya faru a duniyar nan. Malam, duk wani abu da kaga ya faru a duniya mara kyau, to sakamakon aikin ɗan adam ne. Wallahi sakamakon shi Allah, shi fa Allah ka'idarsa, shi sarkin daɗi ne, baya yin abin da ba daidai ba.
Shi kyakkyawa, yawwa malam, shi kyakkyawa ne. Saboda haka baya mummuna. Duk wani abu da ka gani mummuna, to daga kai ne. Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat menene? Haka yake wallahi. Duk wannan musifin da kaga suna faruwa a duniya, ba ruwan Allah, ba ruwansa wallahi. Saboda me? Saboda ita wannan duniyar tana tafiya ne akan me? Illa da ma'lul, sabab da musabbab. Mene ya janyo kaza ya faru? Ina so wuta ta tashi, sai na ɗebo kirare na kunna wuta, sai ta tashi ko? Kaga ai ni ne sabab, sai wuta ta tashi. To duk wannan abin da yake faruwa a duniya mara kyau, ma asabaka min hasanatin fa min Allah, wa ma asabaka min sayyi'atin menene? Fa min nafsik. Kaga wannan ma ta ƙara bayani ko? To haka ne. Saboda haka tun lokacin kisan farko ma bai nasara ba. Kisan annabawa, waƙa ayyin min nabiyin qatala, duk waɗanda suka yi kisan kuma sai su dawo su dama waɗanda aka kashe. Allah ya maka bayani dalla dalla, ya ce wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi menene? Amwata, ba su mutu ba, balantane ma ka ce kai nasara. Bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Ce wallahi da ya zo ya kashe shi, ya kuma rasa yadda zai da shi, ya dinga ɗaukansa duk inda zai je ya ɗauke shi, sai da Allah ya tausaya masa, aka kawo wasu tsuntsaye gurab guda biyu, ɗaya ya kashe ɗaya, yana kallo, ya tona, ya tona, ya binne, ya ce ya wailata a ajastu an akuna misla hazal gurab fa uwari sawata akhi fa asbaha minan nadimin. Sai shi ma ya sauko ya haka ya binne nasa dan uwan. Shi kuma Annabi Adam ya dawo daga aikin hajji, dama tun anan ya ga wani abu ya faru, wata hadisa ta faru a duniya wadda kawai wannan hadisa din ya san an yi laifi kawai. Iska ta yi guguwa, ta yi ƙura, an samu matsala. Yana zuwa ku abin da ya faru kenan. Lalle ɗaya ya kashe ɗaya aka fara. Tun anan kaga shi wancan wanda ya kisan dama ya yi nadama, ya san cewar shi ne bai nasara ba. To saboda haka haka ko ina zaka ga ba a nasara. Wallahi duk wani wanda zai ce bari in je in kashe ma'abota addini dan in yi nasara, to ba a yi. Kuma in dai kai ɗan Najeriya ne zaka gane cewar ba a yi, ko ba haka bane? Mene ya faru da shi wannan marigayi? Kwana 3 ba aka yi, kwana 3 ba aka yi, ana ta kashewa, ana ta kashewa, babu sassauci ba, ana kashewa, ana haska masa. Yanzu ga halin da ake ciki, an kusa kaiwa ga gidan jagora, yanzu an yi kaza, duk komai yana kallo, ba matsala. Yanzu ana kaza, yanzu ai da aka share duk waɗannan mutanen da wannan matasa aka kashe su. Me ake so ne? Ya faɗa, bai rufe mutane ba, ya ce ba za a kafa masa gwamnati cikin gwamnati ba. Shi kawai shi ne hadafinsa, shi kawai mulki. Ana nan da Allah ya tashi yin wani abu, yana raye, sai ya zama yanzu wannan damar ba shi da ita. Ɗaya kenan. Sannan kuma inda ya aika wa yancan, shi ma kuma Allah ya aika shi a can. Sannan kuma ina jin dai tun nan ƴan uwa ne, ƴan harka islamiyya, almajiran malam Zakzaki. Ana nan. To ba a yin nasara. Saboda haka shi isa ba a yin nasara. Takobi na ƙarya baya yin nasara akan jinin gaskiya. Saboda haka mutum ya tsaya kawai akan gaskiya. Duk abin da yake shine gaskiya kawai ka tsaya akan nan. Allah ya gafarta zunubanmu, Allah ya zama majibincin al'amuranmu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.